Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Makauniyar Soyayya, wallafar Maryam Ahmad Faki. Tunda Anisa ta koma ɗaki take juya maganar da suka yi da Yaya Faruk, sai a yanzu ta gano dalilin da yasa ban fito na faɗa mata alakar su da Dr. Sadiq ba har lokacin da suka haɗu da shi. Irin hujjojin da na kawo mata sanda ta tambaye ni me yasa ban faɗa mata soyayyar mu da Doctor ba, da kuma dalilin da yasa da farko na hana Doctor zuwa gidanmu. A yanda take jin ta, tana ganin idan ba tunkara ta ta yi da tarin tambayoyin da ke ranta ba, ba za ta ji sauƙin tunanin da yake addabar ta ba. Abu ɗaya ne kawai zai hana ta tunkara ta, sai dan yadda Yaya Faruk ya yi mata magana akan ta bar maganar daga shi sai ita. Yau kusan kwanaki 2 kenan rabon mu da Sadiq. Daurewa kawai nake yi, amma ni na san yadda nake ji na rashin ganin junan mu. Da daddare sai ga kiran doctor ya shigo wayata. Murna kamar na tashi in taka rawa. Daman gashi na yi missing ɗin ganin sa da zazzakar muryarsa. Hannuna har rawa yake yi wajen ɗaukar wayar. "Assalamu alaikum, Prince," ya ce. "Wa alaikis salam." Shiru ne ya ziyarce mu. Cikin mu an rasa wanda zai ci gaba da magana. Sadiq ne ya katse shirin da cewa, "Zara, kin yi min laifi ko ki kira ni ki bani haƙuri ko?" Cikin shagwaba na ce, "Wani laifi na yi maka, doctor?" Ya ce, "Awo, har kin manta kenan? Yanzu dai ina so ki faɗa min, kin gano dalilin da yasa shi wannan Faruk ɗin yake hana ki tsayawa zance?" Na ce, "Sadiq, ina so ka fahimta, Yaya Faruk a matsayin yayana yake, dole ne na bi abin da ya ce min. Yaya Faruk yana da power a family ɗinmu, yana zartarwa kowa hukunci ba tare da an tuhume shi ba. Ya kamata ka gane." Duk wannan bayanin da na yi masa ba wai ya gamsu da su bane, kawai dai zai bi ni a yadda nake so. Nan muka ci gaba da hira irin ta masoya. Washe gari ko da aka tashi daga makaranta, Anisa suka biyo department ɗin mu ɗauka ta. Na ga yanayin Anisa ya canja, ba kamar yadda take ba. Da na tambaye ta ko wani abu yake damunta, sai ta ce min babu komai. Ganin yadda ta share ni ta ɗauko wayar da tana daddannawa ya sa ni ma na yi shiru, saboda na san akwai wata rana da zaka ga mutum baya jin daɗin jikinsa. Ni aka fara saukewa sannan suka tafi. Da daddare muna cikin waya da doctor, na ji alamar tsayuwar mutum a gabana. Saurin ɗago kaina na yi don ganin wanda ke tsaye. Idona ne ya yi tozali da Yaya Faruk. Ban yi tsammanin zuwan Yaya Faruk a wannan lokacin ba. Tsananin tsoron da nake ciki ya sa na fara zufa, duk kuwa da esin da ke cikin ɗakina. Cikin murtukewar fuska ya kalle ni ya ce, "Da wa kike waya?" Halin da nake ciki a yanzu ba zai bani damar tsayawa na yi masa bayanin da wanda nake waya ba. Ya ce, "Ba ni wayar." Hannuna yana rawa na miƙa masa wayar. Karɓar wayar yayi ya shiga receive calls. Last call wayar ya duba ya ga an saka Prince Doctor. Wani irin murmushin takaici yayi sannan ya ce, "Fatima, na sha tambayar ki menene tsakaninki da Dr. Sadiq, kina ce min likitan ki ne. A karo na ƙarshe zan ƙara tambayar ki, wai menene tsakaninki da shi ne?" Shiru na yi, na kasa cewa komai. Yawu ma da ƙyar nake iya haɗewa saboda tsabar tsoro. Cikin tsawa Yaya Faruk ya ce, "Ki faɗa min abin da ke tsakaninku." A karo na biyu ban ce masa komai ba, sai ma kifta idanuwa na da nake yi. Wani irin gigitaccen mari na ji a fuskata da ya sa ni riƙe kunci na. A lokaci ɗaya na ji wani irin ɓacin rai ya saukar min. Tsoron da nake ji ya fita daga raina. Ina ganin yanzu ba zan jure cin kashin da Yaya Faruk yake min ba. Ban ga dalilin da zai dinga mari na ba. Hawayen takaici ne ya zubo min saboda yadda marin ya shige ni. Ina ganin lokaci yayi da zan daina ɓoye wa Yaya Faruk alakar mu da doctor, tunda shine ya buƙaci na faɗa masa. Gara kawai na daina tsoro na faɗa masa gaskiyar maganar. Ni kaina na gaji da ɓoyewar. Cikin rashin tsoro na ce, "Yaya Faruk, Dr. Sadiq shine wanda yake so na, ni ma nake matuƙar son sa. Ina ganin babu namijin da zan so sama da shi." Wani irin huci Yaya Faruk yake yi, fuskarsa duk ta yi ja kasancewar shi fari. Wani kallo yake min na baki isa ba, kana ya ce, "Tima, kin yi kuskure da kika yaudare ni, kika sa na ɓata lokaci na a kanki. Zan iya yin komai a kanki idan har mutum zai yi takara da ni a sanki. Ya kamata ki gane hakan. Kar ki bari in fito miki ta wata hanyar da ke ma za ki sha wahala. Baki isa ki so wani ba bayan kin san ni ina son ki. Ba a yi macen da za ta wulaƙanta ni akan santa ba." Ci gaba yayi da cewa, "You are the only air I breathe. You are the girl of my dreams. Fatima, ashe ke duk ba haka kika ɗauka ba a gurinki? Kin nuna min soyayya na zuwa a yanayi daban-daban." Ganin Yaya Faruk da gaske yake akan furucinsa yasa zuciyata ta bani ƙarfin gwiwar na kalubalance shi ko zai bar ni nima na auri wanda nake so. Nace, "Yaya Faruk, sai dai ka yi haƙuri. Zuciyata ta yi nisa a son doctor. Kamar yadda ka ce baka san lokacin da ka fara so na ba, ni ma ban san lokacin da na fara son Dr. Sadiq ba. Yaya Faruk, tun san da ka ce min kana so na, na yi ƙoƙarin sa sanka a cikin zuciyata, amma ban san me yasa zuciyata ta ƙi amincewa da kai ba har lokacin Da na haɗu da doctor muka fara soyayya. Ba laifina ba ne, laifin so ne. Yaya Faruk, ya kamata ka fahimce ni. Wani irin raɗaɗi yake ji a zuciyarsa, wai yau shi Fatima take faɗawa tana son wani bayan shi. Bata yi duba da tsawon lokacin da ya ɗauka yana ɗawainiya da santa ba, yana ganin ya kamata ya ɗauki mataki a kanta. Saukar wani marin ta ƙara ji a fuskarta da ya fi na farko zafi. Cikin ƙunar rai ya ce, "Zan iya yi miki komai akan yaudara ta da kika yi. Me yasa tun farko baki faɗa min na haƙura ba? Kika munafunce ni. Sai da kika ga komai ya zo gangara sannan zaki faɗa min? Tunda abin naki iskanci ne, zan baki mamaki." Kuka na fara yi sosai ina cewa, "Yaya Faruk, komai zaka yi ba zan gaji da faɗa maka doctor nake so ba." Gani yake yi in dai ya ci gaba da tsayawa muna musayar yawu zai iya yin abin da zai jawo da na sani. Yanke hukunci yayi akan ya bar ɗakin kawai. Sanda zai fita daga ɗakin yayi wurgi da wayar tawa akan gado. Yana fita ya haɗu da Umma a falo. Gaishe da ita kawai yayi mata sallama ya tafi. Ganin yanayinsa ya sa ta yi tunanin akwai matsala, don haka ta dawo ɗaki na. Samu na ta yi ina kuka, ga ido na yayi jajawur. Ummu ce ta kira sunana. Cikin kuka na amsa mata, ta ce, "Me yasa ki kuka?" Na ce, "Babu komai." Ta ce, "Haka kawai kike kuka?" Wannan karan ban ba ta amsan tambayar ta ba, sai ma kuka da na ci gaba dai. Ran Ummu ne ya fara ɓaci, ganin ta tambaye ni na ki ba ta amsa, gashi kuma sai kukan nake yi. Cikin faɗa ta ce, "Tunda ba za ki faɗa min ba, me ya haɗa ki da Faruk? Naga ya fita cikin fushi." Na ce mata faɗa muka yi. Ta ce, "Wani irin faɗa kuma?" Na ce, "Saɓani muka samu." Ta ce, "Akan me?" Shiru na ƙara yi. "Tunda ba za ki faɗa min ba sai ki yi ta yi ai idan kukan zai miki magani." Tana gama faɗin haka ta fice daga ɗakin. Ni kam na ga ta kaina na furta hakan a bayyane. Yanzu ban san wani mataki Yaya Faruk zai ɗauka ba. Ina jin yau allurar sojojinsa ta motsa ne. Gara da Allah ya sa ya tafi. Idan ba haka ba ban san me zai yi min ba. Yaya Faruk kuwa yana fita ya shiga mota ya ja ta a guje. Karatun da ya sa a motarsa ne ya sa ya ji ɓacin ran da yake ciki ya ɗan ragu. Yana zuwa gida ya dinga dannawa mai gadi hon da ƙarfi. Da gudu mai gadi ya zo ya buɗe masa yana masa sanda zuwa. Ko kallonsa bai yi ba saboda yadda yake jin zuciyarsa. Kai tsaye ɗakin Daddy ya wuce. Abinci ya same shi yana ci, ya zauna a kusa da shi. "Sannu da gida," Yaya Faruk ya furta. Kallonsa Daddy yayi, ya lura da akwai abin da ke damun Faruk ɗin. Ya ce, "Yauwa Faruk." Ganin yadda Faruk ɗin yayi shiru ya sa Daddy ya ce masa, "Ya aka yi ne Faruk? Naga kamar kana tare da damuwa." Ba zai iya faɗa wa daddynsa halin da yake ciki ba, don haka ya ce, "Babu komai Daddy." Ba dan Daddy ya yarda ba ya ce, "Shikenan tunda ka ce haka, ka ci abinci ne?" Ya ce, "Yanzu nan na shigo gidan ban ci ba." Ya ce, "Zo mu ci wannan da nake ci." Ji yake yi babu abin da zai iya ci a halin yanzu. Saboda haka ya ce wa Daddy, "Na ƙoshi, bana jin yunwa." Daddy ya ce, "Me ka ci?" Ya ce, "Babu komai." Daddy ya ce, "Come on, zo mu ci mana. Ya za a yi ka zauna da yunwa?" Baya son musu da shi, shi yasa kawai ya matsa ya ɗauki ɗaya spoon ɗin da ke aje ya fara ci. Ji yake yi abincin ma baya masa daɗi saboda halin da yake ciki. Bai fi cokali 5 yayi ba ya ajiye. Daddy ne ya kalle shi cikin kulawa ya ce, "Kana nufin ka ƙoshi kenan?" Ya ce, "Eh Daddy." Daddy bai ce masa komai ba, ya ci gaba da cin abincinsa. Bayan gama cin abincinsa ne ya mai da hankalinsa ga Faruk da ya faɗa cikin tunani. Ya ce, "Faruk, alamu sun nuna kana cikin damuwa, amma ba na son na takura maka akan lallai sai ka faɗa min." Ya ce, "Ba wani abu bane Daddy, ina tunanin nan da kwanaki 2 zan koma aiki na ne. Daddy, ina so a yi fixing ɗin bikinmu da Fatima." Murmushi Daddy ya ce, "Gobe za mu tsayar da lokacin bikin, sai ka fara shiri." Murmushin yaƙe ya yi duk da ya ji daɗin maganar saka date ɗin da za a yi. Hakan bai sa ya samu peace of mind ba. Suna wannan maganar ne Mommy ta shigo da flask a hannunta. Ajiye flask ɗin ta yi kusa da Daddy da cup a hannunta ta ce, "Wane sirri ake yi ne ba za a jira na shigo ba?" Dariya Daddy ya ce, "Tsakaninmu ne, idan ta yi wari zaki je." Ta ce, "Ina zaune na san za a zo a faɗa min." Duk wannan maganar da ake yi Yaya Faruk bai ce komai ba. Hankalinsa ma yana wani wuri. Mommy ce ta zauna aka ci gaba da hira da ita. Yaya Faruk ba wani daɗin zaman yake ji ba. Tashi yayi musu sallama ya tafi ɓangaren sa. Washe gari Daddy ya samu Abu da maganar tsayar da lokacin biki, sun yanke nan da wata 4. Lokacin mun gama diploma ɗinmu. Sanda Daddy ya dawo gida ya sanar da Yaya Faruk, ya ji daɗin labarin. Sai dai shi ya fi buƙatar in so shi. Yana ganin soyayya ta ita ce tafi muhimmanci kafin a je ga zancen aure. Sai dai ba yadda zai yi ne yasa ya buƙaci da tsayar da lokacin bikin. Fatansa shine kafin lokacin zan so shi. Ko sallama Yaya Faruk bai min ba ya koma Abuja. Tun lokacin da Yaya Faruk ya koma Abuja ya rage walwala. Yanzu ya fi so ya zauna shi shi kadai. Ya rasa yadda zai iya shawo kan Fatima. A da yana ganin abu mai sauƙi ne da zai iya jawo hankalinta a gare shi. Sai dai a yanzu ya gane cewa na yi nisan da ba zan saurare shi ba. Yanzu duk wayar da muke yi da shi da faɗa muke karewa. Gashi yanzu ya dawo da faɗansa, abu kaɗan ke sa shi hassala. Ni kuma bana jurar maganganun da yake faɗa min. Hakan yasa ya rage kirana. Yau.
Yau yana zaune a falon shi, yayi nisa a cikin tunanin da ya sabar wa kansa. Mus'ab ya shigo da sallama. Tunanin da yake yi bai sa ya ji sallamar Mus'ab ɗin ba. Takowa yayi ya zauna kusa da shi. Dafa kafaɗarsa da Mus'ab yayi ne ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya tafi, sannan ya saki ajiyar zuciya. Kallonsa kawai Mus'ab yake yi, ganin tun lokacin da ya dawo daga Kaduna yake cikin wannan halin. "Faruk, wai me ke damun ka ne?" Mus'ab ya tambaya. "Me ka gani?" Shi ma ya maida masa tambaya. Ya ce, "Faruk, na san ba kowace matsala za ka yi ta faɗa min ba. Ina so ka dubi amincin mu da yarda da muka yi da juna, ka faɗa min matsalar ka. Dukkan wanda yake tare da kai ya san ka canja. Please Faruk, ni kaina bana jin daɗin ganin ka a wannan halin da kake ciki na tunani. Hakan zai iya jawo maka wani ciwo ya kuma yi affecting ɗinka." Ya san babu wanda ya cancanta ya faɗa wa matsalarsa kamar Mus'ab. Ya san zai iya taimakonsa da shawara. Yana ganin faɗa masa shine maslaha a gare shi, ko babu komai zai samu sauƙin tunanin da yake yi. Ya kalli Mus'ab ya ce, "Wallahi ina cikin matsala." Da sauri ya ce, "Wace irin matsala kuma, Faruk?" Nan Faruk ya sanar da shi halin da suke ciki shi da Fatima da kuma matsalar da yake fuskanta a gurina. Tausayin Faruk ne ya kama Mus'ab a wannan lokacin. Ya san Faruk bai san so ba sai a kaina, dole ne ya shiga wannan hali. Cikin tausayawa ya ce, "Gaskiya Fatima abin da ta yi maka bata kyauta ba. Kowane ne aka yi wa haka dole ne ya shiga cikin tunani. A yadda ka bani labari na fahimci san da Fatima take ma wannan doctor din. Irin san nan ne wanda ake cewa makauniyar soyayya." Faruk ne ya katse shi da cewa, "Mecece makauniyar soyayya kuma?" Mus'ab ne ya amsa masa da cewa makauniyar soyayya wata irin soyayya ce da mutum ke wa wanda yake tsananin so. Irin wannan soyayyar ita ce mutum bai duba wanda ya dace ya so ba, bai duba aibinsa ba ko kuma laifinsa. Dukkan abin da zai yi ko ta yi daidai ne a gurinsa ko kuma ita. Mutum zai iya batawa da kowa akan wanda yake so, kuma duk a ganin su a cikin soyayya ne, saboda sun makance a cikin su. Wannan soyayyar ita ce makauniyar soyayya, kuma ita wannan soyayyar yawanci tana jawo da na sani a lokacin da mutum ya hankalta. Faruk ya gamsu da bayanin da Mus'ab ya yi masa, ya kuma yarda da cewa irin wannan soyayyar nake yi. Mus'ab ne ya ci gaba da cewa, "Shawarar da zan baka Faruk shine ka ci gaba da addu'a akan Allah ya zaba maka abin da ya fi alkhairi a gare ka, sannan ka ci gaba da haƙuri da dukkan abin da za ta yi maka. Shi so da maganar aure ya ƙunshi ƙalubale da dama, sai dai kowa da irin yadda yake zuwar masa. Nan gaba za ka ga ribar haƙurin naka. Ina ganin komai zai zo da sauƙi tunda har an yi fixing lokacin bikin naku." Ba ƙaramin jin daɗin shawarwarin Mus'ab Faruk yayi ba, shi yasa yake jin daɗin kasancewa da shi a matsayin abokinsa. Da haka suka ci gaba da zantawa akan matsalar. A haka Faruk ya ji ya samu ƙarfin gwiwa. Sallama Mus'ab ya yi masa ya tafi. Yana kwance a ɗaki ya ji ƙarar wayarsa, sai da aka sake kira sannan ya ɗauki wayar. Sunan Binafa ya gani a jikin screen ɗin wayar, kasancewar ya yi saving ɗin lambar ta tun lokacin da ta kira shi. Sallama ya mata, ta amsa masa. Sun ɗan yi hira kafin Binafa ta ɗaura da cewa, "Umar, tun sanda muka haɗu na ji na kamu da sanka, na yi ƙoƙarin dannewa amma zuciyata ta gaza yin hakan. Hakan ya sa na rasa walwala da sukuni. Su daddy na da mommy na suna ta tambaya ta akan na faɗa musu matsalata. Ina ganin ko na faɗa musu ba su da maganin matsalar tawa sai kai. Please Umar, ka tausaya min, ka bani masauki ko yaya yake. Zan yi farin ciki da hakan." Sauraron ta yake yi ne da take bayyana masa yadda take son sa. Ina ma a ce timansa ce ke furta masa waɗannan kalaman, da bai san daɗin da zai ji ba. Sai dai kash, ita ta riga da ta yi nisa a san waninsa. Binafa ce ta katse shi da cewa, "Brigadier, kana ji na kuwa?" "Ina jin ki Binafa, na gode da san da kike min. Sai dai ina mai baki haƙuri, ina da wacce ta dabaibaye zuciyata, sai dai na yi miki addu'ar Allah ya kawo miki miji na gari." Kuka ta fara yi masa tana ƙara faɗa masa halin da take ciki a yanzu na sansa. Tausayinta ne ya kama shi ganin yadda take masa kuka, shi ma da yana da halin kuka da yayi ko ya samu sauƙi a cikin ransa. Me yasa so yake zuwar wa mutane da launi daban-daban? Ina ma bai faɗa cikin soyayya ba, bai tsinci kansa a halin da yake ciki a yanzu ba. Ƙarar sautin kukanta da ya ci gaba da ji a kunnensa shine yasa ya tuna da cewa waya yake yi. Lallashinta ya ci gaba da yi yana faɗa mata kalamai masu kwantar da hankali. Da haka ya samu ya shawo kanta har ta haƙura. Kafin su yi sallama ta nemi alfarmarsa akan za ta ci gaba da kiransa suna gaisawa, sannan suka yi sallama da ita. Yau kusan wata ɗaya kenan da gama sabis ɗin Yaya Khalil. Tun da ya dawo ya fuskanci ina cikin matsala. Idan ya tambaye ni sai in ce masa babu komai. Tun yana tambaya ta har ya gaje zuba min ido. Sannan kuma ya yi mamakin wai Yaya Faruk nake so na, amma ban faɗa masa ba. Ya sha ganin muna waya da doctor, ya rasa inda na fuskanta. Bayan dawowarsa ya ji time ɗin da aka yi fixing, ya roƙi alfarmar da a ƙara masa lokaci, idan ya so a fara nawa bikin da Yaya Faruk, daga baya sai a yi nasu. Komai yayi farko to zai yi ƙarshe. Hakan ce ta kasance a gare mu. Mun Rubuta final exam ɗinmu, mun yi graduation ɗinmu. Karatu da wahala da kuma daɗi idan aka gama shi. Yanzu ba mu da wata sauran fargaba da ta rage mana game da harkar karatu. Bikinmu bai fi saura sati 2 ba, sai ga Yaya Faruk ya zo Kaduna. Hakan ya ƙara ɗaga min hankali ganin yadda lokacin bikinmu yake matsowa. Gashi har yanzu ban faɗa wa Sadiq halin da ake ciki ba. Kiransa na yi a waya akan cewa idan baya komai ya same ni a gida, akwai maganar da nake so mu tattauna da shi. Sanda ya ƙara so ne ya kira ni a waya ya ce yana waje. Hijab na sanya na fito, na wuce gurin Ummu, na yi mata ƙaryar cewa zan je gidan sa Anisa, yanzu zan dawo. Fatan a dawo lafiya ta yi min, kana ta ce na gaishe da sa Anisa da Momi. Ina fitowa na shiga motar, na ce masa ya tuka motar mu bar layin. Kallo na yayi da alamar tambaya, amma ganin yanayin da nake ciki yasa bai ce min komai ba, ya ja motar muka bar layin. Sai da na ga mun bar layin mun shiga wani layin, sannan na ce ya tsaya a nan. Sai a lokacin na ji zuciyata ta karye, na fara kuka, wanda ni ma ban san dalilin kukan nawa ba. Bina yake yi da kallo ganin yadda nake kuka bil haƙi, ya ce, "Wai Zara, me ke faruwa ne kike wannan kukan? Ki fito ki faɗa min me ke faruwa da ke." Cikin kuka na ce, "Sadiq, an kusa raba mu, za a sa almakashi a datse soyayyar da ke tsakaninmu. Na kasa danne halin da nake ciki a yanzu, shi yasa na ga gwara na fito na faɗa maka halin da nake ciki." "Ban gane me kike nufi ba, wai wane ne zai raba mu?" ya tambaye ni. "Sadiq, aure za a haɗa ni da Yaya Faruk, yanzu haka bikin bai fi saura wata 2 ba." Na ƙara she magana cikin shashshekar kuka. Wani irin takaici ne ya kama shi, wai jin an kusa bikina da Yaya Faruk ban faɗa masa ba. Sai da ta ga komai yarin caɓe sannan wai za ta faɗa masa. Shi yasa da ta ce Yaya Faruk ɗin ya hana ta tsayawa zance yasa alamar tambaya. Ya san daman yana da dalilin yin hakan. Abin da ya fi masa ciwo a ransa shine yadda a lokacin da ya tambaye ta, ta nuna masa cewa babu wani abu da ke tsakaninsu. Cikin faɗa ya ce, "Yanzu Zara, da kike wannan kukan, to menene amfaninsa bayan sai da kika bari komai ya gama ɓaci sannan zaki faɗa min? Gashi har ana maganar biki. To yanzu wai me kike so na yi ne?" Cikin kuka na ce, "Dokta, dabara ta ta ƙare, please ka samo mana mafita. Wallahi in dai ba kai na aura ba zan iya shiga wani hali. Zuciya ta kai take so da muradi." Ganin yadda take kuka ya ji duk jikinsa yayi sanyi. Shi kansa ya san Fatima na son sa. Cikin lallashi ya ce, "Share hawayenki Zara, ki bani hankalinki mu magana ta fahimta." Ina jin haka na yi saurin share hawayen da ke fitowa daga fuskata, na mai da hankali na gare shi. Ya ce, "Zara, kin yi kuskure da tun farko baki faɗa min me ke tsakaninki da wannan yayan naki ba. Duk yadda muke son junanmu, ba mu da wani fawa tunda har an yi fixing lokacin bikin ku. Ina ganin mafita a gare mu shine mu yi haƙuri da yadda kaddara ta zo mana, mu haƙura da juna." Wani irin kallo na yi masa na alamar tambaya akan abin da ya ce. Maganganun da Sadiq ya faɗa sun ƙara sa ni a ruɗani, ganin yadda ya yi saurin miƙa wuya ga al'amarin. Duk wani bijirewa da halin da nake ciki a yanzu a kansa ne, amma shi gashi lokaci ɗaya ya nuna ya haƙura da ni. Na ce, "Ban fahimci inda maganganunka suke nufi ba. Kana nufin ka haƙura da ni kenan bayan duk faɗi tashin da nake yi a kanka ne? Doctor, kar ka sa na fara zargin ko ba so na kake yi ba," na faɗa cikin fushi. Cikin sassanyen muryarsa da yake ƙara sace zuciyata ya ce, "Ya kamata ki fahimce ni Zara, maganar bana son ki ma bata taso ba. Ke kanki kin san ina son ki. Idan har bana son ki ba zan tsaya bata ma kaina lokaci ba, ke ma kuma ba zan bata miki lokacin ki ba. Abin da yasa kika ji na ce haka shine saboda na rasa wace hanya za mu bi mu shawo kan matsalar. Yanzu gashi kin ce bai fi saura wata 2 bikin ba. Sai yanzu ne na ji sauƙi a raina ganin shi ma Sadiq din ya nuna damuwarsa akan maganar. Na san yanzu zan samu sauƙi a raina." Da haka muka ci gaba da tattaunawa akan matsalar. Mun yi da doctor zai neme ni a waya mu samu mafita akan maganar. Fitowar da zan yi daga mota, Yaya Faruk ya shigo layin, da alama daga wani gurin yake tunda har ya biyo wannan layin. Shi kuwa Yaya Faruk tunda ya gani na fito daga motar ya tabbatar da cewa tare muke da doctor. Kusa da motar ya zo ya yi parking. Fitowa ya daga cikin motar ya nufo inda nake. Ni kuwa jikina in ban da rawa babu abin da yake yi. Hakan da na yi ne yasa doctor ya lura da halin da nake ciki. Shi ma fitowa ya yi daga motar. Kallon kallo ake yi tsakanin Yaya Faruk da Sadiq, da alama kowa da abin da yake sakawa a zuciyarsa. Yaya Faruk ne ya tako cikin takunsa na kasaita ya taho gurin da nake. Ni kuwa in ban da addu'a babu abin da nake yi a raina, saboda ban san wani irin mataki zai ɗauka a kaina ba. Hannuna ya riƙe cikin ɗaurewar fuska yana min wani irin kallo wanda ni kaina ba zan iya fassara shi ba. Doktor ne ya fara min wani hautsinannen kallo ganin hannuna a hannun Yaya Faruk. Hakan da na fahimta yasa na fara ƙoƙarin ƙwace hannuna, amma ko alamar sakewa bai yi ba. Ganin in na ci gaba da jan hannun zan iya ja ma kaina ciwo yasa na haƙura. Kai tsaye motarsa ya nufa da ni, ya zaunar da ni akan kujerar mai zaman banza ya kulle motar.
Gurin motar doctor ya nufa, wanda tun lokacin da Yaya Faruk ya riƙe hannuna yake kallo na. Wani irin murmushi Yaya Faruk ya yi, ya ciji gefen leɓensa, kana ya kalli doctor da wani irin ɗaurewar fuska ya ce, "Dr. Sadiq ko?" Ya tambaye shi. Shiru doctor ya yi masa, bai ba shi amsar tambayar da ya yi masa ba, sai ma ƙara tamke fuskarsa da ya yi. Yaya Faruk bai damu da rashin amsawarsa ba, ya ci gaba da cewa, "Warning nake so na yi maka, na ga alamar kamar ilimin addini bai gama wadatar ka ba. Idan baka sani ba, ina so ka sani, babu kyau neman aure akan nema, hakan haramun ne kuma ya saba wa addinin Musulunci. Ina so ka sani bikinmu bai fi wata 2 ba, ka fita harkar ta, idan kuma ka ki ko." Ya ƙarashe maganar yana girgiza kai. Sadiq ya kalle shi ya ce, "Duk wannan maganganun da kake yi kana nufin zai sa na tsorata ne ko kuma na ja baya na daina neman Zara? Hakan bai girgiza ni ba, sai ma ƙara min ƙarfin gwiwa da yayi. Abin da nake tutiya da shi shine Zara ta wace tunda ni take so, kaga kenan nike da fawa a kanta." Jin wannan kalaman doctor ɗin yasa ya ji wani irin ɓacin rai ya ziyarce shi wanda ya fi na da. Yana ganin gara ya koya wa doctor hankali don ya san cewa shi ba tsaransa bane. Don haka cikin fushi ya cako mashi. Doctor wanda ya ji hannun soja da ƙyar yake numfashi, har ya dunkule hannunsa zai kai masa naushi, ko me ya tuna sai kuma ya fasa, ya sake shi ya bar shi a gurin. Doctor kuwa tunda ya samu Yaya Faruk ya sake shi, ya shiga motarsa ya ja da gudu ya bar unguwar. Ni kuwa tunda na ga abin da Yaya Faruk ya yi wa doctor, na ji kamar ni aka yi wa, tunda dai ni na jawo masa hakan. Kuka kawai na fara yi mai tsima zuciya. Yaya Faruk na shiga cikin motar ya ji sautin kuka na ya cika masa kunne. Duk da kukan na taba masa zuciya, hakan bai hana shi hukunta ni ba. Gani yake yi idan ya bar ni a haka zan ƙara ganin lagonsa ne in raina shi. Wata irin juyowa yayi ya kalle ni da idonsa ya canja launi, ya daka min wata irin tsawa da na ji kayan ciki na sun hautsina. Ya ce, "Fatima, ki fitar min daga mota kafin na illata ki." Saboda tsoratar da na yi yasa na kasa buɗe ƙofar, sai rawar jiki kawai nake yi. Tsawar da ya ƙara yi min ce yasa ni fara ƙoƙarin buɗe motar ko ta halin ƙaƙa. Ni dai na samu na fita daga motar. A yanayin Yaya Faruk, idan akwai abin da ya fi illatawa, wallahi na san zai iya. "Ki fita na ce," ya ƙarasa maganar yana buga hannunsa a jikin stiyarin motar. Ai ni ban ma san yadda aka yi na buɗe ba, jiya kawai na yi na faɗo daga motar. Ban damu da buguwar da na yi ba, na miƙe na fara tafiya da sauri ba tare da na juyo na kalli inda Yaya Faruk ɗin yake ba. Haka na ci gaba tafiya ta har na ƙaraso layin mu. Jikina kuwa sai ciwo yake min saboda faɗuwar da na yi lokacin da na buɗe motar. Lokacin da na kai gate ɗin gidanmu, tsayawa na yi na goge hawayen da ke fuskata. Ba na son kowa ya fahimci halin da nake ciki. Da Yaya Khalil na fara haɗuwa gurin shaƙatawa yana waya. Gani na da yayi yasa ya katse wayar da yake yi ya taho gurina. Cikin tsokana ya ce, "Matar soja, daga ina kike ne ina ta neman ki?" Ban ce masa komai ba. Na san idan na buɗe baki zan masa magana kuka ne zai fito. Ido ya tsira min yana kallon yanayi na. Hannuna ya kamo ya kai ni gurin shaƙatawa ya zaunar da ni akan kujera. Shi ma kujerar da ke kallo na ya zauna. Ya ce, "Fatima, menene ya same ki naga idon ki yayi ja?" Na ce ciwo yake min. Ya ce, "Fatima, na san akwai abin da yake damun ki. Tun dawowa ta daga sabis na lura da cewa kin canja. Da kina faɗa min damuwarki, amma yanzu ban san me yasa kike so ki ɓoye min ba. Baki san idan na ganki da damuwa ba ni ma ina shiga cikin damuwar? Dan Allah dan Annabi ki daure ki faɗa min, kin ji auta?" Maimakon na faɗa masa abin da ke damuna, sai ma kuka da na fara yi masa mai ban tausayi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin